Sojojin ƙasar Nijar har yanzu dai ba su nuna gazawansu ba, kuma kazalika sun nuna cewa tabbas sun shirya tsaf daga duk wata ƙasashen da ta yi yunƙurin kawo musu farmaki a sakamakon juyin mulkin da suka yi wa tsohon shugaban ƙasar, wato Muhammad Bazoum. A kazalika, masu sauraro, za ku ƙara jin yadda shugaban rundunar sojojin ƙungiyar ECOWAS suka fara taro a babban birnin tarayyar ƙasar da ke Abuja a Najeriya. Sun shirya tsaf su ma dai, suka ce umarni kawai suke jira daga shugabannin ƙungiyoyin domin garzayawa Nijar a fafata da kuma karɓo Bazoum tare da dawo masa da kujerar mulkinsa. Haka zalika za mu ƙara sako muku wani bidiyo ku ji irin furucin da shugaban rundunar sojojin ƙasar ta Najeriya ya yi akan cewa sun shirya tsaf domin garzayawa ƙasar ta Nijar. Haka zalika sai dai kuma ƙasar ta Najeriya fa ta fara ɗaukan matakar da ta sha alwashin ɗauka akan ƙasar ta Nijar, domin a halin da ake ciki dai ƙasar ta Najeriya ta sa an datse wutar lantarkin da take ba wa ƙasar ta Nijar. Wanda dai dama shugaban ƙasar ta Najeriya, wato Bola Ahmed Tinubu, ya sha alwashin datse wutar lantarkin da Najeriya take ba wa ƙasar ta Nijar. Za ku ƙara jin kamar yadda kuke ganin wa'innan hotuna, su ne dai mutum takwas daga cikin manya-manyan sojojin da suka yi juyin mulki a ƙasar ta Nijar aka naɗa su a matsayin gwamnonin wasu jihohi da ke ƙasar ta Nijar. Haka zalika za mu ƙara sako muku wasu bidiyoyi waɗanda suka danganci Nijar ɗin da kuma irin al'amuran da suke yunƙurin faruwa, har ta kuma da kalaman ƙasar Rasha akan juyin mulkin da aka yi a ƙasar ta Nijar da kuma kalaman ƙasar Mali da Burkina Faso da kuma Guinea. Masu sauraro, sai ku gyara zama tsab domin kallon 'yan takaitattun bidiyoyi da kuma rahotannin da muka samu nasarar zakulo muku su a daidai wannan lokacin. Amma idan wannan shine farkon kawo mana ziyara wannan tasha tamu mai albarka, muna so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka. Masu sauraro, bari dai mu fara sako muku bidiyon kaɗan daga cikin furucin da shugaban ƙasar sojojin ƙasar ta Najeriya ya yi akan zuwan su ƙasar Nijar ɗin, akan yadda yake nuna sun shirya tsaf, kawai umarni suke jira daga shugaban ƙasar ta Najeriya, wato Bola Ahmed Tinubu, domin garzayawa ƙasar ta Nijar su kwato Bazoum tare da kwato mulkinsa, ma'ana dai su mayar da Bazoum a matsayin shine shugaban ƙasa, kamar yadda yake bayyana kan cewa tabbas suna da yaƙini za su samu gagarumin nasara akan sojojin mulkin mallakan ƙasar ta Nijar. Ga dai bidiyon ku kalla.
An rige an gaya musu cewa babu wanda zai supporting sojoji su ɗauki mulki, bai kamata ba. Kowa yana son democracy. To abin da za mu ci gaba kenan, kuma yanda shi shugaban ƙasa ya magana, abin da za mu yi kenan. Mu muna nan a nan a shirye, duk lokacin da aka ce mu motsa za mu tafi, kuma mun tabbatar za mu samu nasara.
Kuma kun tabbatar za ku iya kare demokuraɗiyya a Nijar da sauran ƙasashen yammacin Afirka?
Ba za mu ba su kafan da za su shiga nan su zo su yi establishing ko ta yaya ne. So kowa ya ɗauki mataki, shi shugaban ƙasa yana magana kuma da sauran shugaban ƙasa da ke gefe da ke kusa da mu, kowa na haɗa kai. Mun tabbatar waɗannan ba za su zo ba, mun tabbatar da waɗannan su 'yan Nijar da suka ɗauki wannan abun, su ma za su ga cewa bai kamata abin da.
Sannan haka zalika bayan wannan kuma dubbannin al'umma suna ƙara kira tsakanin shugabannin ƙasar ta Nijar da kuma shugabannin ƙungiyar ECOWAS, musamman ma dai shugaban ƙasar ta Najeriya. Bari dai kuma mu sake sako muku wani fashin baki wanda Mamun Sale ya yi akan wannan yunkurin juyin mulkin da aka yi a ƙasar ta Nijar da kuma yunkurin shigar ƙungiyoyin ECOWAS ƙasar ta Nijar, ma'ana dai kai hari da dawo Bazoum da mukaminsa.
Gaskiya abu ne mawuyaci a ce waɗannan sojoji suka yi juyin mulki a Nijar sun tuba sun mai da tsohon shugaba Bazoum kan kujerar mulkinsa. Abu ne mawuyaci. Ba taɓa juyin mulki ba ko ina a tarihin duniya yadda aka yi bai ci nasara ba, ko kuma ya ci nasara su wanda suka yi juyin mulki gari ya garara su ce a'a, juyin mulkin nan da mun yi saranda mun tuba, tsohon shugaba da muka hambarar zo ka riƙa. To abin da ƙungiyar ECOWAS bata farga ba abu ɗaya ne kawai a nan. Na farko dai ya kyautu da suka yi taron sa a Abuja ranar Lahadi, ya kyautu ta wato takunkumi na karya tattalin arziki da suka sa wa ƙasar Nijar, wato na tijara, na kuɗaɗe, na tafiye-tafiye, na sararin samaniya, na boda, kulle boda ta sama da ta ƙasa. Waɗannan takunkuman da suka sa su kaɗai sun isa. A jira a ga in bai tasiri ba sai su ce to za mu yi mataki na gaba, wanda wataƙila su ce za mu yi amfani da ƙarfin soja. Amma ba za ka jera wa ƙasa horon da za a mata gaba ɗaya. Yanzu idan horarrukan nan da suka na takunkumi da kuma na yaƙi amfani da soja bai ci nasara ba, babu wani makami da ya rage mu da za su yi amfani da shi domin samun galaba akan wannan abin da aka yi a Nijar. Wani abin sha'awa kun bugu da ƙari, wato amfani da soja Bai taɓa same galaba ba a duk duniya a tarihin da ake. Mun gani Rasha a tsohon tarayyar Soviet sun shiga Afghanistan, su da kansu suka gudu suka bar wurin. Mun gani kwanan nan Rasha ta shiga Ukraine, yau shekara ɗaya da shigarta har yanzu bata ci galabar yaƙin ba, ana buga ana asara. Don haka ECOWAS da za ta ce za ta tura sojojinta su yaƙi waɗannan shugabannin juyin mulki na Nijar abu ne mawuyaci. Na farko, ƙasashen na ECOWAS guda 15 ba su da yalwa, ba su da wadatar yin yaƙi. Ina kuɗin yake? Ina jami'an suke? Su kansu duk ƙasashen nan 15 suna fama da irin fitintinin su na cikin gida, wanda ya haɗa da ta'addanci da 'yan Boko Haram da ISWAP da dai sauransu. Kuma bugu da ƙari za ka ga cewa me yasa Nijar ne za a ɗau wannan mataki a kansu? Me yasa ba ɗauka a Burkina Faso ba? Me yasa ba ɗauka a Mali ba sai Nijar? Me yasa Nijar? Alhali waɗannan su ma wakilai na cikin ƙungiyar haɗin kan Afirka ta Yamma. Don haka ina gani wannan tsari, wannan hukunci da shugaba Bola Ahmed Tinubu shugabanta aka yi, aka cimma matsaya, ina ga abu ne da bai dace ba. Kamata ya yi gim da ɗaukan matakan soja a baje na tattalin arziki. In bai yi tasiri ba bayan sati ɗaya ko wata ɗaya, ba za a taɓa cewa ba sati ɗaya a yi kaza, in ba a yi kaza za mu yi kaza. A duk duniya ko mutum ne baka haddada shi, baka yanke masa hukunci ka ce nan da kwana kaza in baka yi kaza maka kaza ba, ba a haka.
Masu sauraro, kamar yadda kuka kalli wannan bidiyon, muna so da ku bayyana mana irin naku ra'ayoyin game da irin naku shawarwarin da kuke ganin ya dace ku baiwa ƙungiyar ECOWAS da kuma ƙasar ta Nijar waɗanda suka yi juyin mulki.
To, Mama Usman.
Domin su dai al'ummar ƙasar ta Nijar a bisa alamu dai da dama daga cikinsu sun nuna cewa fa suna goyon bayan juyin mulkin soji, kuma kazalika ba sa fatar ƙungiyar ECOWAS samu nasara domin Bazoum ya dawo ya ci gaba da mulki. Sai dai kuma wasu a ƙasar ta Nijar sun bayyana akan cewa su fa gaskiya mulkin Bazoum suke so, ba sa ƙaunar mulkin soji. Kisa dai masu sauraro muke so da kuma da ku bayyana mana irin naku ra'ayoyin. Shin kuna yi wa ƙungiyar ECOWAS fatan samun nasara domin a dawo da Bazoum, ko kuma a'a kuna musu fatan rashin nasara sojoji su ci gaba da mulkar ƙasar ta Nijar? A kazalika dai a halin da ake ciki su ma dai Faransawa ba sa goyon bayan wannan juyin mulki. A halin da ake ciki dai Faransawa sun fara kwasan mutanensu daga ƙasar ta Nijar domin mai da su can ƙasar ta Faransa, saboda sun fuskanci cewa tabbas al'ummar ƙasar ta Nijar alamu dai sun ƙi jinin 'yan ƙasar Faransa a ƙasar tasu. Su dai sojojin ƙasar ta Nijar duk da ana yunkurin za a kai farmaki domin dawo da Bazoum kan ragamar mulkinsa, su dai fa sun nuna cewa su fa alamu dai a shirye suke, domin maimakon ma su fara neman sulhu sai suke ƙara naɗa wasu sabbin gwamnoni har mutum 8. Suka naɗa manya-manyan sojoji a matsayin dai su ne gwamnoni a wasu jihohi na ƙasar ta Nijar, wanda hakan ke nuna cewa fa tabbas sojojin da suka yi juyin mulki a ƙasar ta Nijar alamu a shirye suke, kuma kazalika zuciyarsu ba su karaya ba, kuma kazalika ba sa fargaba. Ya Allah, ya Ubangiji Allah, muna roƙonka Allah ka tabbatar da zaman lafiya a ƙasar ta Nijar da kuma Afirka. Kuma ya Allah, ya Ubangiji Allah, muna roƙonka Allah ka ci gaba da haɗa kan ƙasar ta Nijar da kuma Najeriya. Da dai an riga da an san cewa tun asali Nijar da Najeriya kusan uwa ce da uba. Amma dai kuma ana yunƙurin haddasa wani fitina a tsakanin nasu, yayin da dabbannin al'umma ma suka fara tunanin shugaban ƙasar ta Najeriya kamar yana biyewa Yahudawan mulkin mallaka ne domin ƙara tusa 'yan ƙasar ta Nijar bakin ciki. Sai dai wasu kuma suna ganin cewa abin da Bola Ahmed Tinubu yake fa tabbas yayi daidai. Ya Allah ka kawo ƙarshen wannan fitina, ka ba wa Nijar zama lafiya. Idan mulkin sojin ne a Nijar shine alkhairi, Allah ka tabbatar. Allah idan ba mulkin soji ba ne alkhairi a ƙasar ta Nijar, Allah ka ruguza su.